Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta. Babi na 30. Ya Iman, tashi ki gani. Ƙarasowa ta gaban Iman ɗin ta tsugunna ita da ledar tana ƙoƙarin ciro kayan ciki. Ya Amin ne ya bani, zance ya je yau. Ya ce ma ta ce tana gaishe ni. Tabbas inda Mufida ta san yanayin da za ta shiga da ba za ta ba ta wannan labarin ba. Gaba ɗaya tun daga cikin kwanyarta zuwa tafin ƙafarta kamar an zuba mata kiyashi. Haka ta dinga jin wani abu, kamar ana yamutsa kwanyarta. Tana daga kwancen ta kasa amsa wa Mufida kamar yadda ta kasa tashi. Da idanu ta bi kayan da yarinyar ke fitowa da su da idanu. Pepper chicken ne sai meat pie da samosa. Sam ba ta fahimtar abin da Mufida ke faɗi. Ta ga dai tana miƙo mata kayan bayan ta kai wa Inna ta dawo. Abu ɗaya ta iya shi ne girgiza mata kai. Sannan ta kira sunan Allah can ƙasa ta yunƙura ta sauke ƙafafuwanta ƙasa. Ta fara takawa a hankali zuwa ɗakinta. Sai dai tana jin kamar ƙafafuwanta ba ƙasa suke takawa ba. Kamar gangar jikinta ba za ta iya kai ta ɗakin ba. Tana shiga ta murza wa ɗakin nata key ta kuma silale a ƙasa a hankali ta saki wani kuka mara sauti. Sai dai mai cin zuciya da kuma gangar jiki gaba ɗaya. Don gaba ɗaya ta cure waje ɗaya. Wani irin zafi zuciyarta ke yi wanda ya sanya hatta da hawayen da ke fita a fuskarta masu zafi ne. Hakan yana nufin zuciyarsa ta fara ƙaunar wata ba ita ba? Ya Ilahi, za ta iya jurewa? Zuciyarta za ta iya ɗauka? Ba ta da tabbas. Ba ta da tabbacin hakan. Amma ta sani cewa gagarumar matsala da damuwa ke fuskanto ta. Sau biyu Mufida tana nokin ƙofar amma sai dai ta yi mata gyaran murya. Daga bisani da ta gaji ba ta ƙara bugawar ba. Ta yi kuka a ranar iya son ranta. Kukan da sai da ya sanya ta ji kanta kamar an saƙala mata dutse. Ta yi sa'a sallar asuba ba ta kubce mata ba. Sai dai tana rawar ɗari ta yi alwala ta zo ta tada sallar. Bayan ta idar sai ta buɗe key ɗin da ta saka wa ɗakin. Ta dawo ta kwanta tana sake curewa sosai. Saboda azabar zazzaɓi da sanyin da ke ratsa mata ƙasusuwanta. Ta lumshe idanuwanta har yanzu tana jin ƙunci da zafi da zuciyarta ke mata. Ƙarfe 7 Mufida ta shigo ɗakin. Ya Iman, ya Iman. Baccin wahalar da ya fara ɗaukar ta ya katse. Sai ta buɗe idonta a hankali tana duban yarinyar. Ki fito ki zo ki ga motar da Ya Lamin ya siyo haɗaɗɗiya. Yanzu ya je ya ɗauko ta, kin ga yadda ta yi kyau kuwa? Ta ci gaba da ba ta labari, ba tare da ta lura da yadda idanuwanta suka sauya ba. Ki taso ki gani, in ji Inna. Ba zan iya tashi ba Mufida. Cak ta tsaya tana kallon ta sosai ta matsa kusa da ita. Jikinta hucin zazzaɓi yake, ya Iman dama ba ki da lafiya, sannu. Bari na je na gaya wa Inna. Mufida ta faɗa fuskar ta cike fal da damuwa. Sai ta juya da hanzari ta fice daga ɗakin. A 'yar ƙaramar farfajiyar gidan motar ke fake. Inna, Sadiku da kuma Lamin ɗin kansu suna tsaye jikin motar. Sadiku na ƙoƙarin buɗewa ya shiga ya kunna ta saboda ya ce yana son ya ji ya lafiyar injin ɗinta yake kamar yadda aka tabbatarwa da Lamin ɗin. Mota ce da bata cika girma ba amma sai azabar kyau da ɗaukar ido. Ta tsaru sosai, duk wanda ya kalle ta sai ta ba shi sha'awa. Inna, Inna! Mufida ta fara kiranta kafin ƙarasowa dukka sai suka waiwayo. Inna wallahi ba ta da lafiya, ba ki ji zafi a jikinta ba. Sake murfin motar Lamin ya yi ya mai da hankalinsa ga Mufida da ke bayani. Sadiku kuwa tuni ya shige cikin motar yana ƙoƙarin kunna ta. Dama ba ta da lafiya amma ta shige ɗaka ta kwanta a gidan nan, dama ita da Aminu ke wannan shashancin banzan. Ki ce mata ta fito ta ci abinci ta samu magani ta sha. Amsawa Mufida ta yi ta koma ciki, babu jimawa ta dawo. Inna ta kasa tasowa fa, yarinyar ta faɗa fuskar ta cike fal da damuwa. Ko za ki duba ki gani Inna, ciwo ba ya yi wa Iman ta daɗi tun ba yau ba. Lamin ya faɗa fuskarsa na nuna alamun kulawa. Zan iya ɗaga ta ne? Idan ka bibiya langwai ne fa kawai irin nata.
Ya sani sarai kara kawai Inna ke yi, don haka sai ya ƙwanƙwasa baƙin gilas ɗin motar. Sadiku ya sauke. Yana ƙoƙarin gaya masa injin mai kyau ne sosai ya riga shi yana cewa, "Ka shiga ciki ka duba Iman mana." Mai ya same ta kuma? Ya tambaya yana ɗan yamutsa fuska. Kamar zazzaɓi ne haka Mufida ta ce. Masta ƙyale ta, tasowar ma ba za ta yi ba sai an dubo ta. Ita har yanzu kallon yarinya take wa kanta. Ƙasa ya yi da muryarsa yadda Inna ba za ta ji ba. Ni kake so na je na fiddo ta? Me ya haka ne Sadiku? Fuskarsa ya kalla sai ya sheƙe da dariya. Ya kunce seatbelt ɗin da ya ɗaura ya fara ƙoƙarin fitowa yana cewa, "Ina son wannan yanayin naka, idan ka zama serious ko? You are looking wani boss. Banda ni ɗin ma ni ne tsoro za ka dinga ba ni kenan ko?" Murmusawa ya yi kawai da salon murmushinsa mara zurfi. Ya ciro kansa yana amsa mishi. Kai ɗin ne wani lokaci kamar na make ka, ba ka san mai ya dace ba kwata-kwata. Shi dai ciki ya yi yana cewa, sai ka yi ta yi kuma, da wasu shanyayyun idanuwanka a wajen. Murmushi ya bi shi da shi hakan da ya faɗa sai ya tuna masa da ƙuruciyarsu. Sanda yake tsokanar Iman da mai idanun mage. Idan shi ɗin ya shigar mata kuma shi ma ya karɓi rabonsa da mai shanyayyun idanuwa. Minti kusan 10 ya bayar da rata saboda ya ba su damar yin duk abin da za su yin. Sai ya fara takawa zuwa cikin falo ɗin. Jikinsa sanye da baƙar jallabiya mai sulɓi, ya ɓoye hannayensa cikin aljihunta. Saman ɗaya daga cikin kujerun falo ɗin take zaune, ta dafa kanta da tafin hannunta ɗaya, wanda ta dogara hannun nata da gwiwar hannunta a hannun kujerar da take kai. Yana shiga Inna na fitowa daga kicin. Zan kintsa ɗakin Malam, idan ruwan ya yi ɗumi ki gwada wa Mufida ta sauke miki, ki samu ki sha ki yi wanka ko za ki ji ƙwarin jikinki. Amma da wayonki kina zaune da ciwo ko, kamar Mufida yanzu ba za ta zauna ba. Ta juya ta fice tana ƙananun mita. Tabbas ta ji shigowarsa da tsayuwarsa a wajen. Ko da ba ta ji ba ƙamshinsa da ta riga ta haddace shi ya riga ya gama gaya mata wanzuwarsa a wajen. Amma tana sane ta ƙi waiwayowa. Ba ta so ta juyo ta kalli idanun nan nasa masu wani irin ƙarfi da kuma tasiri a tattare da ita. Ba ta son ta juya su haɗa idanu har ya ga raunin da ya mamaye ta. Tana jin sa, sanda ya tako zuwa side ɗin da take. Sai ta zaɓi sauke gwiwoyin idanuwanta zuwa ƙasa, har zuwa sanda ya samu mazauni dab da ƙofarsu ta kicin. Ya zauna hannun kujera. Ina kwana? Ta gaida shi da dasasshiyar muryarta. Lafiya, ya jikin? Da sauƙi. Masha Allah ya amsa yana janye idanuwansa daga kanta. Bayan ya mata duba guda ɗaya. Ko da ba ta ce komai ba ko bai kalle ta sosai ba ya san jiya zuwa yau ɗin da gaske ta ji jiki. Cikin gidan ya fi kowa iya karantar ciwonta. Farin ruwa Inna ta ɗora, ya laluba da kansa ya nemo kayan ƙamshi ya watsa a ciki. Ya bari ya tafasa sannan ya haɗa tea ɗin ya ba wa Mufida ta kai mata. Shi kuma ya ɗora wani ruwan ya tafasa farin ruwa yadda ya saba ya juye shi a mug ya fito da shi a hannunsa. Yana jiran ya huce zuwa matakin ɗumi ya sha yadda ya saba. Idanuwanta a lumshe take kurɓar tea ɗin. Zafinsa na ratsawa sassan jikinta. Kamar wadda ke shan magani haka take jin sa. Ba ta son yi wa Inna musu ne kawai. Ya ƙarasa ya rage fankar falo ɗin, daidai sanda wayarsa ta fara fitar da wani daddaɗan busar sarewa. Hannunsa ya sanya a aljihun gaban rigarsa ya zaro wayar. "Morning, how was your night?" Abin da ya faɗi kenan sai ya yi shiru yana saurare. Ci gaba ta yi da riƙon kwaf ɗin ta kasa ci gaba da shan tea ɗin. Cikin rashin sa'a ta saci kallonsa. Murmushi yake fitarwa saman fuskarsa. Ko da ba ta san wanda ya kira shi ba ta yi hasashen hakan. Sai ta sauke kanta ciwon kan nata yana sake ƙaruwa. Ba wani labari, gaskiya zai yi wuya. Autarmu ce babu lafiya, ba ta san me aka ce masa ba ta ji ya ce "Ok bye." Ya katse wayar ya saka a aljihu. Shiru ya kuma ratsa wajen. Ya mai da hankalinsa ga ruwansa hankali kwance. Sai da ta yi kwana 2 sannan ta ji ƙwarin jikinta. Ranar ta wuni a kwance.
Ta samu barci kuwa sosai yadda ya kamata. Hakan ya sanya ko da ta tashi fresh ta ji ta. Ta fito falo tana laluben Inna. Sai a sannan Mufida ta gaya mata ta tafi karɓar lefen 'yar gidan Kawu Muktar. Ta jinjina kai tana mamakin baccin da ta sha. Sai ta koma ɗaki ta cire kayanta ta faɗa wanka. Ya Iman, kin yi baƙuwa. Baƙuwa kuma? Ta tambaya cikin mamaki. Eh, shiru ta ɗan yi sannan ta ce, ba ki san ta ba? Kai ta girgiza, ban san ta ba, amma dai 'yar gayu ce kamar ki. Murmushi Iman ɗin ta yi har fararen haƙoranta suna fitowa. Ke kam akwai ki da son gayu Mufida, je ki ce mata ina zuwa, ta amsa da to ta juya ta fita tana dariya. A natse ta shirya kanta cikin wani cotton material ash colour mai zanen manyan flowers. Ta yi kyau sosai. Sanda ta ƙarasa falo ɗin idanuwanta na kan wayar. Sai da ta shiga sannan ta cire kanta tana yin sallama. Sanye cikin wani lace orange da aka yi wa ɗinkin bunu na zamani da aka wadata da stone masu walwali. Ta yana kanta da mayafi medium, wanda ta ɗan ja shi baya. Ɗaurin kanta da ya fara daga gaban goshinta ya zauna ɗas, ya kuma sake ƙawata kwalliyarta. Matashiyar budurwa ce wankan tarwaɗa. Hannunta riƙe yake da wayarta tana latse-latse. Gefenta kuma wata matashiyar ce ita ma cikin doguwar rigar atamfa. Sai dai ita ɗin ba ta kai wannan kyau ba, kamar yadda a ido kawai za ka san ba ta ƙarasa shekarun waccan ɗin ba. Idanun Iman ƙur bisa fuskokinsu take takowa, saboda duk cikinsu babu fuskar wacce ta sani. Sannunku, ta faɗa da tattausar muryarta. Zuciyarta na raya mata ɓatan kai suka yi ba gidan suke nema ba. Yauwa sannu, matashiyar da ke sanye da lace ta amsa murya ƙasa-ƙasa. Idanunta fes bisa fuskar Iman wadda tuni ta ƙaraso wajen tana ɗauke idanuwanta daga kansu. Karo na barkatai da bata san adadi ba. Cikin zuciyarta Iman take mamakin kallon da baƙuwar ke bin ta da shi. Mutum ce ita da ta tsani kallon ƙurilla, balle ga baƙo. Baƙon ma irin wannan da bata san daga ina take ba kuma me take kallo oho. A natse ta samu one-seater ta zauna ta ɗauki filo ɗin da ke kai ta maida saman cinyarta. Sannunku ko, Iman ɗin ta sake maimaitawa. Sai matashiyar da ke gefe ta amsa wannan karon. Ina gajiya, ya gida? Iman ta maida musu gaisuwarsu sannan ta miƙe. Har yanzu dai tana mamakin su waye, daga ina kuma suke ɗin. A nutse ta wuce zuwa kicin don ta gabatar musu da ruwa, kamar yadda suka saba al'adar gidan. Ko da ba su san baƙo ba kallo suka bi ta da shi, kafin daga bisani su janye idanuwansu kusan a tare. Wai ita ce autar? Matashiyar da ke gefe ta tambaye ta. Ni ma dai ina doubting. Ban ga suna kama ba, amma bari na kira shi kawai. Sai ta ɗauki wayarta da ta ajiye a gefe, ta fara zuba namba ɗinsa cikin wayar, wanda ta jima da haddacewa. Taɓa baki Iman ta yi bayan ta gama guntun tunaninta a kan su waye cikin kicin. Ko ma su waye kansu suke ɓata wa lokaci idan suka gane ba gidan da suke nema suka zo ba. Ta ƙarasa ta samu babban tire ta zuba robobin zoɓo mai sanyi da suke yi suna zubawa a firij saboda sha. Ta haɗo musu da pure water, shi ma mai sanyi sosai ta ɗora cups ta nufo falon. Tun kan ta ƙaraso ta fahimci waya take, sai dai ba za ka iya jin me take faɗa ba. Har ta ƙaraso ɗin kuwa ba ta iya jin komai ba, saboda yadda take maganar kamar wadda ke raɗa. I dama mamaki na shirya baka, idan baka yarda ba ka ƙaraso muna cikin gidan ai. Ta faɗa da wata iriyar murya can ƙasa. Ƙarasa dire musu filet ɗin kawai ta yi, ta koma seat ɗin da ta taso ta sake zama. Ta fuskanci dai gidan nasu suka zo, to amma wajen wa? For now dai ai ya kamata su faɗi wa suke nema, to amma ko da waye ta ji tana waya yana da alaƙa da gidan nasu. Sosai ƙirjinta ya harba sanda zuciyarta ta raya mata idan Amin ne fa. Siririyar iska mai zafi ta fitar daga huhunta wai ko za ta samu relief. Iya wannan tunanin ya sanya ta ɗage girar sama da ta ƙasa. Ta tsuke fuskarta tas. Tsohon tsumammen miskilancinta ya motsa. Ta maida ƙafarta ɗaya kan ɗaya sannan ta ja wayarta ta buɗe. Ta fara bin chat ɗin group ɗin ajinsu. Gefe ɗaya zuciyarta na ƙarara mata ƙarfin gwiwa. Falo ɗin ya ɗauki shiru Iman ɗin ta maida hankalinta ga chat ɗinta.
Sai ƙarar TV tashi kaɗan-kaɗan. Sam ta ji baƙuwar ba ta yi mata ba. Ta yaya za ki zo gidan mutane ki samu guri ki zauna ki kasa faɗin wace ce ke? Jin kai ne ko maye? A karo na kusan huɗu ɗaya abokiyar tafiyar tata ta dube ta. Ta ɗan taɓa ta kaɗan. Kafaɗunta ta ɗage kana ta ɗaga gira sama ta sauke. Ta aje kwaf ɗin ruwan da ta sha. Sunana Samha, a natse Iman ta ɗaga kanta ta kalle ta. Wannan kuma ƙanwata ce Subai'a, muna neman Iman ne, ƙanwar Al'amin. A natsen ta amsa mata, ambatar sunan Al'amin ɗin da ta yi sai da gaban Iman ɗin ya yi wata mummunar faɗuwa. Ga ni. Kallonta Samhan ta yi sosai sannan ta ɗan saki murmushi. Ayya, ban san fuskarki ba, shi ya sa ban gane ki ba, ya jikin naki? Alhamdulillah, to Allah ya ƙara sauƙi. Amin ta amsa mata a taƙaice, ta mai da kanta ga wayarta. Har yanzu ƙirjinta dai bai daina bugawa ba. Wani irin fargaba ce ta dinga saukar mata tana kashe mata gaɓɓan jikinta. Duk yadda Samhan ta so ta dinga janta da hira amma hakan ya faskara. Banda ma ba ta da tabbacin wace ce ita kuma wajen wa ta zo da babu abin da za ta zauna yi a falo ɗin. Ganin ba ta samu sakewa da Iman ɗin ba yadda ya kamata sai ta koma hirarta da Mufida. Da yake mai hira ce Mufidan sai ta sake mata suna taɓa hira. Zaman gaba ɗaya ya gama gundurar ta cikin falo ɗin. Sam babu wani armashi ko ma'ana. Ta gama yanke iya mintocin da idan suka cika za ta tashi daga zaman da sam ba shi da wata fa'ida a idanuwanta. Sallamarsa ce ta ratsa tsakar gidan, cikin husky voice ɗinsa, wadda duk sanda za ta ji ta sai ta haifar da wani abu mai nauyi dangane da shi. Tsaye ya yi daga bakin ƙofa hannayensa ɓoye cikin aljihun wandonsa, idanuwansa saman fuskar Samha. Yayin da fuskar Samhan ta wadata da murmushi tana ɗan jan mayafinta tana rufe rabin fuskarta. Subi, har da ke? Ya faɗa yana sakin hannayensa tare da takowa a natse zuwa cikin falo ɗin. Cikin murmushi Subai'a ɗin ta ce, ya zan yi mata yaya? In dai ba ta zo dubiyar nan ba babu zaman lafiya. Tunda ta ji Auta babu lafiya ta hana ni sakat. Da kyau ya amsa yana ƙoƙarin mai da idanuwan shi kan Iman, wacce ta miƙe zumbur kamar wadda aka tsikara sannan ta wuce kanta tsaye zuwa kicin, ba tare da ta waiwayo ko kuma ta saurari kowa ba. Da idanu ya raka ta kafin ya janye dubansa daga kanta cikin mamakin reaction ɗinta. Sauke kallonsa ya yi ga Samha, wadda ita ma ta bi shi da kallo suka haɗa idanu. "Are you okay?" ta tambaye shi. Yanayin fuskarta yana ɗan canzawa a kan yadda ta kalle shi lokacin da ya shigo falo ɗin. Ta hanyar ɗage mata girarsa ya amsa mata yana sake ƙarasowa don samun kujerar da zai zauna a kai. Mufida ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa yana bin ruwa da drinks ɗin da aka ajiye musu da kallo. Ba ta tsaya ba sai da ta dangane da jikin cupboard ɗin kicin ɗin. Ta dafa hannuwanta, tana ƙoƙarin saita zuciyarta, saboda hakin da yake son sarƙafe ta. Ko da bai ce komai ba ta gama karantar komai ɗin. Samha budurwar Amin ce, ta kuma zo duba ta saboda ta ji ba ta da lafiya. Hakan yana nufin ba ta san tarihin abin da yake tsakaninsu ba. Wannan shi ke tabbatar mata da gaskiya Amin ya wanke dukka wata tsohuwar alaƙa da dangantaka da ta taɓa haɗa su da gasken gaske, kamar yadda ya taɓa furta mata. Ƙoƙari take ta fitar da hawaye daga idanuwanta ko hakan zai sa ta samu sassauci. Kuka take wanda ke tafe da ƙunci, nadama da kuma da-na-sani. Dama da gaske ne da ake cewa dama sau ɗaya take zuwar wa ɗan adam a rayuwa. Ita kam da alama ta rasa tata damar. Ba ta san sanda Innarta ta shigo gidan ba, sai dai kawai ta tsinci muryarta tana doso ƙofar kicin ɗin tana kiran sunanta, da alama neman ta take. Da hanzari ta miƙe ta kuma juya wa ƙofa baya tana fuskantar sink na kicin ɗin. Ta kunna famfo ta tara hannayenta ta fara wanke fuskarta. Daidai sanda Innar ta ƙaraso tana faɗin, "Me kike haka a kicin ne tun kusan rabin awa?" Rasa amsar da za ta ba wa Inna ta yi. Ba ta son ta buɗe baki da zummar magana Innar ta gano ta yi kuka. Amma dole ta amsa mata in dai ba so take ta zagayo ta ga fuskarta ba. Ƙoƙarin ɗora abinci nake Inna, ban san ma me kuka zauna yi ba har yanzu a ce ba a ɗora abincin dare ba. Ki fara samun wani abun mai sauƙi ki ɗora wa baƙin nan. Na ce sai sun dakata mun gaisa sosai tunda yanzu na shigo ni. To.
Ɗin da za ta ce ta maƙale mata, ta kasa kunne ta ji takun fitar Innar. Amma ba ta ji ba. A maimakon hakan sai ta ji Innar tana takowa zuwa cikin kicin ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta. Domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa.
A wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.